Indian film. Idan dai har kana ɗaya daga cikin masoya kuma makallata Indian film, to lalle wannan bidiyo naka ne, domin kuwa a yau za mu tattauna wani batu mai matuƙar ban sha'awa da ya girgiza masana'antar fina-finan India, wato Bollywood. Tsawon shekaru da dama, idan aka ce fina-finan India, to abu na farko da ke zuwa zukatan al'umma shine Bollywood. Amma a cikin shekaru 10 da suka gabata, wani babban al'amari ya faru, wato wani babban sauyi ya faru, domin kuwa fina-finan kudancin India sun fara kare tarihi, suna samun biliyoyin kuɗaɗe, sun fara mamaye kasuwanni, har ma suna ƙalubalantar ƙarfi da kuma buwaya na Bollywood. To amma me ya sirrin gagarumin wannan sauyi? Me yasa fina-finan kudancin India suka fara yin tasiri sosai a cikin shekara 10 da ta gabata? Kuma shin Bollywood ta rasa kambunta ne ko ta ƙare mata? Ku kasance tare da ni domin ansa wannan tambayoyi da ma wasu sirrukan da ya kamata ku sani. Kafin nan, wannan ya zo daga Duniyar Fikira. Fatan za ku yi subscribing, ku yi liking, please ku taimaka ku share na wannan bidiyo. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Menene Bollywood, kuma meye bambancin ta da sauran masana'antun shirya fina-finai na kudancin India? Da farko, mutane da dama suna tunanin cewa Bollywood ita ce dukkan masana'antar fina-finan India, wanda wannan ba gaskiya bane. Bollywood ta kasance tana cikin birnin Mumbai, kuma ta kasance tana amfani da yaren Hindi. Mafi yawanci ana ganin ta a matsayin mallakin 'yan arewaci. A kudancin India akwai manyan masana'antu guda huɗu, waɗanda suka hada da Tollywood, waɗanda suke fina-finansa da yaren Telugu, Kollywood, waɗanda suke fina-finansa da yaren Tamil, Sandalwood, waɗanda suke fina-finansa da yaren Kannada, sai kuma Mollywood, waɗanda suke yin fina-finansa da yaren Malayalam. A zahiri, idan aka haɗa waɗannan masana'antu guda huɗu, suna samar da adadin fina-finai fiye da yawan wanda Bollywood take samarwa. Yadda Bollywood ta mamaye India tsawon shekaru masu yawa, tun daga shekarun 1990 zuwa shekarun 2010, Bollywood ce ta bi ta kankana ko'ina a ɓangaren samar da fina-finai a dukkanin faɗin ƙasar India. Manyan jarumai irin su Shah Rukh Khan, Amir Khan, Amitabh Bachchan, Salman Khan, Hrithik Roshan da dai sauran manyan jarumai sun fito ne daga masana'antar fim ta Bollywood, sun zama manyan fitattun jarumai a duniya. A wannan lokacin, fina-finan kudancin India sun fi shahara ne kawai a yankin kudancin India. Har ma wannan ya sa mutane da yawa suke tunanin cewa Bollywood ba za ta taɓa samun babban ƙalubale ba, musamman daga waɗancan masana'antu na kudancin India, ganin irin yadda suke fim ɗinsu a yankin, kuma a yankin za a kalle shi ba tare da a cikin India ma wani yanki an san da shi ba, balle har a yi tunanin kallon shi a duniya baki ɗaya. Amma ina, tuni tarihi ya kau da wannan. Tarihi ya nuna cewa babu wani sarki da yake dawwama akan mulki, kuma a daidai wannan lokaci ne wani babban al'amari ya faro, fara suna da kuma mamaya daga masana'antun fim na kudancin India. Kwatsam sai aka ga fitar fim mai suna Bahubali. Wannan fim ya canza yadda ake kallon masana'antun kudancin India daga ba komi ba zuwa babban juyin juya halin fim na ƙasar India. Fina-finai irin su Bahubali na ɗaya da na biyu, KGF Chapter 1, Chapter 2, RRR, Pushpa, Salar da dai sauran manyan fina-finai da suka fito a kudancin India sun nuna alamu na kawo ƙarfi da kuma fara mamaya da masana'antun fina-finan kudancin India suke neman yi wa India da kuma duniya baki ɗaya. Waɗannan manyan fina-finai sun nuna cewa kudancin India na iya samar da fina-finan da za su yi gogayya da Hollywood ta ƙasar America. Ba magana ake ta Bollywood da suka riga suka karya wasu rekod nata da dama ba a matakin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya ba. Sirrin ƙarfin masana'antun kudancin India kuwa shine kudancin India sun fi mayar da hankali akan labari. Ɗaya daga cikin manyan dalilai shine masu shirya fina-finai a kudancin India sun fi mayar da hankali akan labari mai ƙarfi da kuma jan hankalin mai kallo, wanda a Bollywood ba haka bane. A wasu lokutan Bollywood suna dogaro akan jarumi kaɗai ko kuma jaruma ba tare da kallon labari ba. A kudancin India mutane suna son labari mai ƙarfi da kuma ƙayatarwa ba tare da la'akari da jarumi ko jaruma ba. Wani sirri na biyu wanda ya ba su ƙarfi shine manyan action da kuma amfani da VFX a cikin fina-finansu. Wani babban sirri da ya ba kudancin India ƙarfi shine amfani da action da kuma VFX na musamman mai ƙayatarwa. Misali, a cikin manyan fina-finan da suka girgiza duniya, Bahubali, KGF, Salar, Leo, Maharaja, Kalki da dai sauran manyan fina-finan da na tabbata kai kanka an tashi kanka a wurin. Abu na gaba da ya sa wannan masana'antu suka yi suna a duniya shine suna fahimtar abin da masu kallo suke so. Masu shirya fina-finai a kudancin India suna da kusanci sosai da masu kallon fina-finansu. Sun san abin da ke burge masu kallo sosai da sosai: jarumta, tausayi, barkwanci, manyan fina-finai na faɗace-faɗace, rayuwar iyali, kishin ƙasa da kuma manyan fina-finai na bincike. Saboda haka fina-finansu suna karɓuwa cikin sauƙi. Wani abu na gaba da ya sa suka yi suna shine sun fara tunanin kasuwannin duniya. A da fina-finan kudancin India ana yin su ne da yaren yankin kaɗai, wanda a yanzu ba haka bane. Za ka iya samun fim ɗaya an fassara shi da yaruka kamar Hindi, Turanci, Telugu, Malayalam, Kannada da dai sauran wasu yarukan. Wannan yasa suke samun sabbin masu kallo a sassan duniya daban-daban. Shin me yasa Bollywood ta fara fuskantar ƙalubale? Akwai wasu dalilai da yawa da masana suka ambata. Na farko, mutane suna yawan korafi kan cewa fina-finan Bollywood sun fara maimaita irin labari guda ba tare da kawo sabbin labarai ba. Abu na biyu shine karuwar wuraren kallon fina-finai irin su Netflix da kuma YouTube ya sa masu kallon fina-finai Sun fara samun zaɓin kallon fim ɗin da suke so daga ko'ina a faɗin duniya. Abu na uku shine fina-finan kudancin Indiya sun fara kawo sabbin dabaru da abubuwa masu ban mamaki a cikin fina-finansu. Wannan ya sa masu kallon fina-finai suka fara karkata zuwa gare su. Sai dai duk da wannan, ba yana nufin Bollywood ta mutu bane. A'a, ko gobe ruwa yana maganin dauɗa. Har yanzu Bollywood tana daga cikin manyan masana'antun shirya fina-finai a faɗin duniya. To, waye ya fi ƙarfi a cikin su? Idan za mu faɗi gaskiya kuma a bayyane kai tsaye, babu wanda za mu ce ya fi ɗayan ƙarfi. Sai dai akwai wani abu guda, shine kowane ɓangare da abin da ya fi ɗayan ɓangaren. A Bollywood har yanzu sun kasance suna da babban suna a duniya, suna da manya kuma gawurtaccen jaruman da suka shahara a duniya, suna da babbar kasuwa har yanzu a duniya. Well, a fina-finan kudancin Indiya kuma sun kasance sun yi suna kuma su ne jagaba a ɓangaren samar da labarai masu inganci da ɗaukar hankalin mai kallo. Abu na biyu shine sabbin dabaru a cikin fina-finansu, yin fice a ɓangaren manyan action films, amfani da yin siddabarin zamani masu ƙayatarwa, wato VFX. Saboda haka abin da muke gani a yanzu ba yaƙi bane, a'a, gasa ce wadda take ƙara inganta masana'antun fina-finan Indiya. Kafin mu rufe bidiyon, zan lissafo jarumai biyar daga kowane ɓangare. A ɓangaren Bollywood akwai irin su Shah Rukh Khan, Salman Khan, Amitabh Bachchan, Ajay Devgn da kuma Akshay Kumar. A ɓangaren kudancin Indiya kuwa akwai jarumai irin su Vijay Thalapathy, NTR, Ram Charan, Allu Arjun, Prabhas da kuma Mahesh Babu. Shin faɗa mana, fina-finan wace masana'antar kake ganin sun fi kyau da kuma ƙayatarwa? Kuma kai, fina-finan wace masana'antar ka fi son kalla? Fina-finan Bollywood ko kuma fina-finan kudancin Indiya? Ku rubuta ra'ayinku a comment section. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, dan Allah ku danna subscribing, ku danna mu wannan bidiyo liking. Ni ne Nuruddin Lawal daga Duniyar Fikira nake cewa mu haɗe a bidiyo na gaba.